Sauraro ko wanda kike sauraro, baza kunnenki ki ji abin da za mu faɗa, amma kuma ya tabbatar kin yi yaƙini da abin. Idan baka yaƙini ba ko kai, wallahi ba zai ma ba. Sai ka yadda Allah zai warware maka sihiri ta hanyar waɗannan hanyoyi da za ka yi wanda musulunci ya tabbatar. Abubuwan da yawa, kamar mu faɗi guda uku yau, wani lokacin mu faɗi wasu. Akwai warakar sidar, a ganyen magariya, a samu wato sabu barakatin min sidar al-akhdar, ganyen magariya guda bakwai koran, fa yaduquhu baina hajaratayn, sai mutum ya kwankwasa shi tsakanin dutse guda biyu, sun mai dirbuhu bilma, sai ya zuba shi a cikin ruwa, wa ya karawa ayatul kursi, sai ya kaba bakinsa ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe. Sai ya karanta Fatiha, ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, ya karanta qul huwallahu, ya karanta falaki, ya karanta nasi, wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun fa qala haqq wa badala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. A karanta wannan a ciki, wanda aka wasirin ya zauna ya sha, ya sha da yaƙini. Wataƙila mutum yana sha zai riƙa jin motsi a jikinsa. Duk wanda yake jin wani abu da Allah ya gwada yanzu take, wani ji zai abubuwa suna fita fa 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 a jikinsa, ba fa wasa ba, a zahiri. Wani kuma yana sha zai iya nuna kamar ya fita daga hayyacinsa in ya sha inda sihirin sosai. Bayan nan in ya sha sai ya shafe jikinsa. In kuma yaro ne, sai a bayan an bashi ya sha, sai a ɗebi ruwan sai a yarfa masa jiki, a ga yadda zai. Wannan ba wai muna gaya muku bane da wai kokwanto, da yaƙini muke magana. Tabbas ne wannan, in Allah ya yarda take wannan sihirin zai tafi. Saboda haka gashi wannan shi ake cewa in general ko duk wanda aka yi ma wannan, kai wannan insha Allah za a samu mafita. Idan kuma kafa ce wajen kumbura ta yi ko wani ciwo ne a wajen an rasa yadda za a yi, to warware sihirin wannan sai a yi maka hijama.
Menene hijama?
Hijama da larabci shine ake cewa, wato da Hausa ana ce masa ƙaho. Ka san magani ne a musulunci mai kyau a yi maka ƙahon, amma ƙahon ya kamata a yi maka shi a ilmance, saboda yanayin zamani yadda ya kama.
Yake a ilmance?
A ilmance a sanya ake yin ƙahon, wani waje za a yanka, in za a yanka, in za a yi dry ratuba, a san a ina za a yanka, kar wani ya je ya mako yanko ma wata jijiyar jini ya ta zuba. Sannan kuma ya zama an san ƙa'idojin yin ƙahon, dan in za a yi mutum ƙaho ana buƙatar ya yi awanni kafin ya ci abinci. Ba ka je ka tatala abinci ka yi dan ba ka ce kuma zuwa ya maka ƙaho. To da irin waɗannan abubuwan. Amma in dai masani ne na ƙahon ya karanta, in yi maka take zai zuke sihirin da aka yi maka ko sihirin da aka aje ma a wajen, shi ma zai yi wannan. Sai su biyo mu baya na gaba, sai mu ba su wasu addu'o'in wanda Allah da za su yi musu amfani.
To masu sauraro, duba da yanayi na lokaci, dole a nan za mu ɗasa inda muka ji Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki dangane da irin addu'o'i da ya bamu na neman tsari daga tsafi da sihiri. Masu sauraro, kafin na sallama da ku, lambar da za ku turo mana da saƙonninku a kai ita ce 082 080 22999691, 08022999691, ko kuma 08144613030. Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, muna godiya.
Masha Allah kai.
Masauraro, a madadin sashin shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad, Niko naku da nake niko naku Abubakar Ashir Ismail Da nake shiryawa in kuma gabatar nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin wani sabon shirin na Aljani Halitta Allah.